Huɗu sun ka ce da ya ƙare in maza in koma. Sai ga wagga rashin lahiya.
Yanzu tun yaushe kika fama da wannan rashin lahiyar ta ƙafa?
Ita wagga yau sati 4.
Yau sati 4 amma ƙafa ki ta zugonyi haka?
Ruwa ta yi.
To yanzu kin je asibiti akan wannan matsalar?
Ban je ba.
Me ya hana ki zuwa?
Ba kuɗi.
Ina mijinki?
Allah ya ma rasuwa.
Ina 'ya'yanki?
Ga su da ƙanana ne guda biyu.
Masu kallon mu, haƙiƙa labarin wannan baiwar Allah labari mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata ce al'ummar mu a shigo domin a tausaya mata. Duk wanda ya ganta zai iya cewa ƙila ta tayar shekara 100 a duniya, amma dududu shekarunta 50 a duniya, wanda take kwance a wannan wuri kusan wata da watanni, wanda tana fama da wata matsala a cikinta, wanda da farko an so a mata aiki, amma ta je asibiti an mata hotuna da sunan za a mata aikin, amma saboda rashin hali, wanda yau wannan rana muna ranar sallah, ko in ce wansa hakin ranar sallah, a ranar 11 ga watan 4 shekara ta 2023 ya kamata a ce ta koma asibiti domin a yi mata tiyata a cikinta. Kasancewar an rubuto mata magani wanda wata ɗaya za ta yi tana shan maganin, radda ya ƙare a yau zai ƙare, za ta je a mata aikin. Amma saboda rashi bata samu halin sayan maganin ba, sai kuma Allah ƙara jarabtar ta wata matsala a cinyar ta, wanda yanzu haka ganin zuganyewa ta kai, tana ruwa, tana wari, kuma babu abin da za a sha ko da magani, balantana ma a yi magana cewa a je asibiti domin kula da wannan matsala ta cinyarta. Wanda asalinta dai yan nan cikin garin Gusau ce, amma mijin da ta aura bahillaci ne wanda zo almajiranci a cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Wanda bayan zo ne cikin ya zo almajiranci a Gusau, ya aure ta, sun yi 'yan shekaru tare, shi kai ne ko da ya koma ƙauyen su isko da yake hillani ne, sun tashi sun bar wurin, bata san kowa nashi ba. Wanda yanzu haka halin da ake ciki, tana da ɗiya ƙwara biyu amma 'yan ƙanana, kuma 'yan uwanta dukkansu mata ne, ba su da halin da za su taimaka mata. Gidansu gaba ɗaya ya rushe, sai wannan ɗaki na kwano da an ka yi mata, wanda a nan take kwana da ita wannan yara ƙwara biyu. Ɗakin ko da baya da balantana a yi magana a ƙila sili ko kuma wani abu. Asali ma ruwa kamar kawai dai abin da bambancin su da waje shine akwai wani wuri inda rubi ruwa, amma ɗakin gaba ɗaya ko ina ruwa yake, kuma ta ƙasa da saman ruwa shigowa suke yi, wanda a nan take rayuwa. Wanda haka ne yasa al'ummar unguwar ganin cewa kusan duk wasu abubuwa su kaɗan ta taimaka ana yi, asali ma kun ga ɗakin kwana su ne taimaka an kama ta shiya. Amma ga wannan matsala kuma wadda ta ɗan ƙarhin su, wanda haka ne yasa sun ka neme mu domin mu zo mu yi wannan bidiyo mu nuna muku ku al'umma, ko Allah sa ku taimake ta. Mun sani cewa da dama mukan yi bidiyon al'umma da suke cikin wani yanayi kuma kukan taimake su. To wannan baiwar Allah na daga cikin irin wannan mutane waɗanda ke cikin wani hali kuma suna neman a taimake su. Duk wanda ke son ya taimaki wannan baiwar Allah zai iya zuwa a wannan unguwa da ake cewa a Jagwala, ko kuma in ce kusa gadon Malam Abashi da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin ya taimaka ma wannan baiwar Allah. Haka zalika wanda ke nesa yana son ya tuntuɓa ya jiya a mai kwatance da gidan domin ya ganta, wai Allah ɗauki nauyin aikin ku kuma ya tallafa mata abin da ke da shiya, zai iya kira wannan lamba tamu kamar haka: 080698074 96. Mun sani cewa da dama mutanen da muka ɗora muku wani bi da naira 1, naira 2, naira 500, 200, naira 1000, 10,000, akan haɗa kuɗin da akan taimake su a kai su asibiti, har a ƙila gyara masu muhallin su, ko kuma ƙila ma wasu ma har a sai masu gida da suke cikin wani yanayi. To duk wanda ya ga gaba Allah yana so ya tallafa, in bai da halin ɗaukar na wannan aiki duka, zai iya taimakawa ya turo ko na naira yake da halinta a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin Jaiz, mai lambobi kamar haka: 001592633. Duk wanda ke so ya taimaka wannan baiwar Allah zai tura tallafi ne wannan asusun ajiya namu na banki domin ceton wannan baiwar Allah. Kamar yadda muka gani, ga ta a raye amma jikinta zuganyewa yake ci gaba da yi, wanda duka duka wa ƙasa ga wata guda tana ta haɗa cikin wannan hali. Mu taimaka domin ceto ta. Ga cikakken zanta da mun kai da ita a wannan gida nata da ke a cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Allah ba mu ikon taimaka mata. Me a cikakken sunanki?
Halimatu.
Shekarun ki nawa?
50.
A ga ki kwance a wannan ɗakin kwano. 'Yan unguwa ko in ce maƙwabta sun sanar da ni halin da kike ciki na kina fama da wasu matsaloli ko baki da mai taimaka miki. Wacce matsala ce kike fama da ita?
Rashin lafiya ce, ciwo ne.
Na mi da na mi?
Da na ƙafa da na ciki. An rubuto magani a saye ba a saye ba, wata takardar wata ta guda tana can har yanzu ba a sau ba.
Wane aiki an ka ce za a maki?
Na abun ga tiyata.
To ci an kai in kin sha maganin ne kin warke sai a mai, kin sha maganin sai a maki tiyata?
Eh, sun ka ce da an shanye maganin a maza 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 in koma.
Yaushe an ka ce ki koma?
Abun ga da an ka rubuto takardar da sati 4, sun ka ce da ya ƙare in maza in koma. To sai ga wagga rashin lahiya.
Yanzu tun yaushe kika fama da wannan rashin lahiyar ta ƙafa?
Ita wagga yau sati 4.
Yau sati 4 amma ƙafa ki ta zugonyi haka?
Ruwa ta yi.
To yanzu kin je asibiti akan wannan matsalar?
Ban je ba.
Me ya hana ki zuwa?
Ba kuɗi.
Ina mijinki?
Allah ya ma rasuwa.
Ina 'ya'yanki?
Ga su da ƙanana ne guda biyu.
Ina 'yan uwan mijin naki?
Sunan ba nan garin suke ba, kuma hillani ne duk ba a san garin da suke ba.
Ina 'yan uwanki, 'yan uwanki?
Ga su nan ne su uku. Duk mata ne ba su da hali.
Yanzu baya ga wannan matsala, wacce kuma matsala kike fama da ita?
Sai ta ciki.
Menene a takamammen abin da kika ji ga cikin ki?
Eh, to shi da wannan hoton da an ka yi dai ciwo ne da an ka ɗauka gashi gudan jibgegiyar shi. Sun ka ce ba su yarda da shi ba sai an ce an yi wani an ka koma.
Yanzu idan mun ka kalli ita, yanzu ya kika ji ga cikin naki?
Eh, yanzu daga wagga ciwon ƙafa sai shi wanga abin da kai ta ma yawo cikin ciki, yayi nan yayi nan, da kuma gehe guda ya dunƙule yayi kamar dutse yayi ƙiƙiƙi. Sai ya gama abin da ya kai mara ta ta ciwo kuma sai ya koma ya kwanta.
Yanzu ita ƙafarki yanzu me ta yi?
Ita yanzu ciwo ɗaya ta kai kuma ana suka ta ciki, kuma ana sa allura ana suka ta.
An faɗi adadin ko nawa za a maki aiki ga cikin?
Ba su faɗi ba.
Shi kuɗin maganin da an ka ce ki sayi fa baki samu sayi ba?
Eh, to abun ga da yake takardar zan da na an so ta sun ka ce an kai masu tana can sun ka abun ga. Har da kuɗin maganin duk sai da sun ka rubuto.
Baki san kenan adadin kuɗin ko nawa bane?
Ban san ko nawa ba ne, takardar tana can jiya Laraba satin ta 4.
Wani zai ga wanga bidiyo ya so ya taimake ki. A wacce unguwa kike a cikin garin Gusau in za a iya zuwa a ganki a taimake ki?
Eh, a nan shiyar.
Me ya sunan unguwar?
A Jaguli.
A Jaguli wani gari?
A Jaguli.
Nan garin Gusau ko?
Nan garin Gusau, eh.
Jihar Zamfara.
Eh, jihar Zamfara.
To wani roƙo zaki ga al'umma duk wanda gan bidiyo ya shigo ya taimake ki domin ceton rayuwarki?
Eh, to, abun ga da taimakon ƙafa ga da wurin kwana da lalura ciki.
To Allah ya ba mu ikon taimaka maki.
Eh, amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.